Takaicin wasu. Wani ma malami yake jin takaici. Wata rana a Sudan na shiga jami'a, sai ɗalibai sun ka zo wajena, mun ka taru cikin masallaci, an yi sallar asar. To bayan kare mun zazzauna haka an kewaye, sai aka ɗauko maganganu ana ta yi, ana ta yi, an ka shigo ana maganan malamai masu wa'azi. Ina zaune ina jin su ɗalibai, sai an ka ɗauko hira suwa Malam Kabiru Gombe. Ana ɗaukowa, sai wani yaro matashi mai jin caji sai ya ce, "Kaga yanci da addini na." Sai ni kamar ban je su ba, na kyalewa ta. Ai su yanci da addini ne, kaza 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 kaza, menene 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 menene. Akwai wani yaro su ne ana ce mai Nafi'u, Nafi'u Armiyau. Sai ya ce, "Alaga ta malam, assalamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum assalam. Baka ji abin da wane yake cewa ba game da malamai na Izala masu wa'azi? Ya ce musu yanci da addini." Sai na ce, "Ah, na ji mana. Me yake so in ce mai? Shi ma ci da addini yake yi." Sai ya ce, "Ni?" Na ce, "Kai, wallahi ni ban ci da addini." Na ce, "A nan jami'a akan me take cishe ka? Kai ka sawo abinci ko ita ka cishe ka? To saboda me take cishe ka? Saboda addini ka zo karatu, shi ne ci da addini ko?" "A'a, ni ba shi naka nihi ba. Ni yawon wa'azi in zane, wallahi ni ban yarda in je wajen wa'azi in yi wa'azi a zuwa ɗauko wasu kuɗi a bani." Na ce, "A to, ka ja ma addini matsala ko don ba masu wa'azi." "A'a, ni abin da naka nihi malam, ni in na koma abin da zan yi kasuwa zan koma." Na ce, "Shikenan, islamiyya ta yi hasara, ba mai karatu. Shikenan, sai ka je can kasuwa, an yi hasara." "A'a, ina nufin ni abban yadda in rinka ci da addinin, kasuwanci zan rinka yi, daga kasuwancin zan rinka ci, kuma zan samu kuɗi in gina makaranta, sai in ɗauko wasu sai in sa su nan cikin makaranta." Nace, "Sai su ci da addini ba? To ya za ka yi?" Mutane ne sun riga sun lalace, abu guda suke so, su zagi malami. Don haka da ka zauna za ka yi mamakin mutane, iskanci kawai. Mutumin da sai ya yi wata kaza don malaman da ka sani bai yadda da kowa ba, balle ya je waje ne ya koyi addini, shi ke ƙoƙarin ya lalata wasu. Yadda dai ya koyan wada mai ai kai ma da addini ne kake ci. Tsaya, ai ci da addini fassara shi ba haka take ba. To ko kana ganin yanzu sai a ba wa'azi sai kowa ya kasance ɗan siyasa kawai a yi ta buge-buge. Yau mun kai inda sai ka ji mawaƙi wanda zai tashi ya je gidan 'yan siyasa da 'yan matan shi su sa atamfa, su sa shaddodi, waƙa guda su yi launi kala bakwai, a sallame su a ba su miliyoyin kuɗi su taso. Amma sai ka ji mawaƙin ne ke cewa ni ban san abin da malamai ke nahi ba, ana ta ɓanna sun ƙyale. To me ake so su yi? Kai gyara kake yi? Kai da ka je wajensu da ganga da 'yan mata kun kai musu talla sun ka sallame ku, kai ne yanzu za ka zo. To malami, duk ka tara malaman gada ake zagi, mawaƙi guda na ƙware cikin mawaƙan nan duk sun yi su samun kuɗi. Kai yarinya guda mata yi su samun kuɗi. Amma saboda rainin wayo sai kai ta jin maganganu, eh ai kaza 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 kaza, menene mai satan miliyan 100 don ya ɗauko miliyan 1 ba malamai su raba haka ce wai saboda kana jahilin mutane baka san mutanen ba, shi ke na haɗa ka faɗa da malamai, eh ai kaza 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 kaza. Kai ka san wahalhalun da sun kai. Malami ma menene malami aka kulla mai kasa ga ba ruwan gwamnati da shi. Gwara ma su malaman kiristoci sun samu sun yi karatu, sun samu ayyukan yi cikin gwamnati, sannan mi sun samu kuma mutanen su ne musu ihsani. In za ka je coci akwai ka'ida, sai ka ba da wani abu, ko ba shi ne ba?
Yanzu wannan malamin da ya takara bana, da ya ce ya kake gani? Wannan Peter Obi ai malami ne na addini, addininsu ko yaya? Tsakani da Allah fa, babban malami ne a cikinsu, suna ji da shi. Don shi saboda imani ma cewa ya kawai nashi kawai zai keɓance kawai musulman shi kawai, bi ma'ana kiristocin shi kawai. Ya za ka yi? To malami ya isa ya takara ko ta gwamna, su mawaƙan ba su ci uban shi ba. Zage shi za su yi. Ga ma da mawaƙan ba su yi ma har yanzu ba su ba ɓacin gemu ba. To me an kawa malami? Menene an kawa malami na zuwa gani? Me ya ɓata? Local government ka bashi ko state government ka bashi? Ga ministoci na sun zo sun sauka, akwai malami cikinsu. Kaji EFCC sun je suna mai wani abu? Eh? To me yasa? Saboda ya san ciwon kanshi. To amma yau wallahi ina mamakin yadda mawaƙi ke zagin malamai wai saboda lalaci. Mai kare ka dariya mai maraki, kowa da bakin zuciya shiga wani ya gwada akuya ko ya gwada akuya da gwada mai kare. A hau mimbari ana ta tsine-tsine, Allah ya tsine makaza, Allah ya tsine makaza. Ku je ku yi mitin, ku samu shugabannin nan, ku faɗa musu halin da ƙasar ka take ciki, ba arewa kurum ba, halin da ƙasar ka take ciki. Kada ku yi ta'assubanci, halin da ƙasar ka take ciki. Don girma Allah ku yi mana haka. Saboda wallahi wakilanmu da mun ka tura don su yi mana abin da ya kamata, wallahi ba su ƙaunar mu. Abin da ya sa nace haka, ta hanyar aikinsu. Don yanzu babu mai bi ƙasa, duk jirgi suke hawa. Kuma kuɗinmu ne, yan kuɗin sai musu kaɗan za su zauna ta kansu su gyara ma kansu boces. Kufa a cikin makarantunmu na primary har yanzu akwai mai karɓar naira 17,000, wanda sai ya yi wata 3 zuwa 4 sannan ya samu kuɗin buhun sayan masara. Ya yi kyau haka nan? Wa zai karanta? Ina ma shi ina karatu? 17,000, 17,000 nawa? Ba 34 ba? Ga wasu 17,000 nawa? 40 da nawa? 60? A da Allah bari. Ya za su kai 60 ba ɗaya ko 50 sun kai? 17 sau uku nawa? Na ji 17 sau biyu 30 da nawa? Haka nake so. 51 ko? To in yana sa ya sai buhun masara sai ya yi wata 4. Wata 4. Banda manja, banda icen tuwo, banda kuɗin wuta, banda kuɗin acaɓa, banda kuɗin magi, banda na gishiri, banda na sabulun wanka, banda na sabulun wanki. Ina batun breakfast? Ai shi a breakfast yanzu shi za a karya ma, shi za a yi breaking na shi. Ai shi ne fast ɗin, shi za a karya. To kai kuma irin mutanen ga su ne za su zo su zaɓe ka, ya kai bawan Allah, don ka taimaka musu. Kai ɗai sai ka anshi albashin da wallahi area EO gaba ɗaya ma'aikatan shi ba su samu shi. Kuma gyara kake so. Gaskiya, gaskiya malamai, ku je can ku samu shugaba ku gaya mishi ga halin da ƙasar ka take ciki. Sannan Sai ku zo ku faɗa ma talakawa ga irin tsarin da ya kamata. Ko da yake talakawa sun ce ku ɗaya bakin ku ga addini, ku ƙyale su, ku ƙyale su. Inda sun sha gwali-gwali, ku ce musu ga abin da za a yi, su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Talaka kan ai malam, menene ya sani? Menene ya sani? Shi ya sama wasu malaman sai su yi ta saki a hanya su ma, sai mutum ya ɗan samu abin da zai yi ya ci, sai ya samu bid'a mummuna sai ya gyara ta, kuma ya rantse da Allah shi ya daidai, saboda mai kowa ya yarda da shi. Irin wannan ƙazanta ai ba kyau. Cikin gwali-gwalin da ake ciki, wannan mutuwa yau, rayuwa yau, wa ya sani? Bis go ahead kawai mai ke ai ka riga ka samu abin da za ka samu. Da haka ya ku jama'a, sai mu je a hankali kuma mu daina tsinuwa. Amma kada ka ce shugaba abin da yake daidai ne, kuskure ne wannan. Kuma kada ka hau membari ka kama sunan shi kana tsine mishi. Sannan dan Allah ya ku masu da'awa, wani yanzu na kama sunan wani malami na kwala mai zagi, shin don ya gane ni mai haka nan, ko don ya fahimce ni, ko kuma don ya ƙara bijire mini? Don ya ƙara bijire mini. Ni fa ina ganin wallahi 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 mu je a hankali. Addinin nan wasu ne sun ka riƙa shi har mun ka to mun ka same shi ga hannunsu. To bai yiwa, saboda ni ina ganin na gyara wasu bidi'o'i na bayyansu, bi ma'ana na gyara wa aiki na, na bayyan wasu bidi'o'i, sai ya zan wani wanda ya riga ni ya ture irin shirka da miyagun abubuwa, amma yanzu an samu gibi, kila ko na zo ko na yi shi fahimta sunna, ko na ɗara shi ga wani wuri, sai ɗayan soke shi in ce ɗan bid'a ne, ba mutumin ƙwarai ba ne. Ba haka ake yi ba. Da zan rinka samun shi ina tattaunawa da shi, ko zai fahimce ni, zai fi. Amma kada ka kuskura kuma mutum na bid'a ka ce yayi daidai. A'a. Kuma wallahi ina tabbata muku, duk wanda wani ke ƙoƙarin ya zuga mutane a yi zanga-zanga, wallahi kada ku yi. Mai cewa a yi zanga-zanga, a yi khuruji ga shugabanni, wallahi bai san abin da annaba. Mu mun ga abin ayyane, mu mun gani. Muna zaunan mu lahiya, muna ɗan samun abin da muke samu cikin Sudan. Mutane sun ka aza bala'i kaza kaza, muna faɗa musu in ba a yi. Kai da Allah, wa ya ce ba a yi? Matsorata kawai. Ai yanzu in kana kallon Facebook sai ka ce ai malaman matsoratan banza, kaza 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 kaza. To kai in gaskiya ne, ka bar kasuwancin ka zo ka yi karatun. Ai ba mu tsarma tambaya ba. Ba kwaɗai ne ya hana ka yin karatun ba, ka ƙi karatun ka ce wani wuri. Ka bari ka dawo ka yi karatun ka zama malam. Kai ma ka yi inda daɗi kai ka ji ko? A'a, kawai kai ba ka yi ba, sai dai ka zo ka cinna wasu. Wallahi malam, muna cikin wannan hali, mutane sun ka dame mu da zanga-zanga, sun ka matsa sun
Ai na taɓa magana da wannan sunan, na ce, ya ce ya shek, wallahi ya Sudan ne ma zai da ji ma zai Misir ma zai ai Sudan ma zai Libya, ba irin Libya ba ne, ba irin kaza kaza ba. Mu ko mun yi wallahi. Ya ce kai ka san gaibi ne?
Bata da shi gaba ɗaya ma na manta.
Da kai da annabi wani sani? La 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 ya shek, ba ta kada ka kuskura ka ce. To abin da ya sa annabi ya hana abin nan saboda fitinar da yake ganin za ta faru. Ba ku yarda ba. Na suna har ɗaliban ilimi, sai ka ji kurin mutum ya yi ƙememe, ya je ya samu wasu afkar na banza, wasu daƙiƙan mutane wayanda su addinin su zanga-zanga. Sai dai ka ji ya zo kurin yana cewa ai menene, ai ya daɗe yana mulki, bai dace ba haka nan, kaza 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 kaza. Ɗalibi wanda ke ganin ɗalibi ne na ilimi, ɗalibi wanda ke ganin ya fahimci siyasa, ɗalibi wanda ke ganin ya fahimci addini. An ka zo an ka yi yadda za a yi, Albashir ya ce ya ba musu sun kai ta kowanne za su yi. Wallahi to muna ce kai shi an ka zo an ka lura da mu cewa.
Kai har an ka zo ID card, ID card an ka rinka ba mu. Kai har an ka dawo gidan mai in za ka sha mai, baka isa ka taso daga unguwar can ka sha mai ba, sai dai ka zo kuma in ka je wani wuri ya kare, sai dai ka samu galan ka zo can ko wurin ka zo ka sha can ko ba can ka ɗauko motar ka. Kuma sai da aka kai in kana son mai sai ka kwana 5 cikin layi, layi bai kawo kuɗi ka saboda yawan mota. Layi kayan abin da sai ka ga mota dubu. In mun ka tashi zuwa makaranta bahari, bakin karatu da muke yi. Idan mun ka tashi zuwa bahari malam, mu je da kuka, mu dawo da kuka. Tear gas. Kuka na ce da